Babban kira da aka yi shine mu gyara halinmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, sannan mu guji abubuwan da suke zuwa su ɓata tarbiyyarmu da tarbiyyar 'ya'yanmu da tarbiyyar iyalanmu, musamman miyagun ƙwayoyi. An yi kira akan cewa lallai mu tashi haiƙan a mu guji miyagun ƙwayoyi, kuma mu ba ma gwamnati haɗin kai wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da ake yi da yaɗa su a cikin al'umma. Wato matasa da mata duk suna daga cikin waɗanda wannan abin ya addabi al'ummarmu da shi. Wanda an yi la'akari da cewa irin abubuwa da suke faruwa na kashe-kashe marasa ma'ana yawanci suna daga cikin tasirin waɗannan miyagun ƙwayoyi a cikin al'ummarmu ne. Saboda haka wannan abu ne wanda yake aka kiran gama garin mutane kan cewa a guje shi kuma a ba da haɗin kai wajen yaƙi da waɗannan miyagun ƙwayoyi domin a rage ɓarnar da suke yi a cikin al'ummarmu. Tausasa ma a talakawa musamman ta hanyar amfani da zakka da waƙafi. A yawanci mutane suna yawan fitar da zakka cikin azumi. Saboda haka an kira mutane kan a ƙarfafa amfani da wannan ginshiƙi na addinin Musulunci ya zo da shi domin samar da sauƙi ga talaucin da ake ciki da kuma ƙarfafa mutane domin su ma a ba su iko su zamanto kan cewa sun samu tsayuwa da ƙafafunsu, da kuma tsarin waƙafi wanda yanzu ake ta mutane suke ta ƙoƙarin kakkafawa, wanda harka ce wadda yake za ta sanya ma mutane a kula da talakawa da marasa shi. To cikin kiraye-kirayen da aka yi a musamman a cikin zaman da aka yi tsakankanin malamai kawai, an nanata wannan matuƙa, kuma yana ɗaya daga cikin jawabai da aka ɗauka kan cewa za a yaɗa shi a lokacin wannan azumi na watan Ramadan. Ita kuma hukuma ta ɓangarenta an kira ta akan cewar ta kula da abin da yake za ta yi na kawo walwala ga harkokin jama'a. To a cikin wannan an faɗakar da kuma jama'a akan cewa akwai waɗansu tsare-tsare wanda hukuma take fitowa da su akai-akai na taimaka ma wato matasa samun hanyar abin abu a wato harkokin yi da ayyuka aikace-aikace. An kira malamai kan cewa su sa ido akan irin wannan kuma su zaburar da matasa da al'umma kan su fuskanci su nemi cin gajiyar irin waɗannan tsare-tsare. Yanda dama malamai suke ta faɗa suke ta nanatawa cewa duk wanda ya samar da buɗe baki ga mai azumi yana da ladan wannan azumin da shi ma mai azumin ya yi. To nanata wannan jawabi yana ɗaya daga cikin abin da yakan sa za ka ga wato mutane cikin watan azumi sai ka ga har ma abin da suke samu a cikin watan azumin, wato kusan yunwar da take mutuwa tare da su, wato ta fi mutuwa a cikin azumi bisa ba a cikin azumi ba. Saboda yanda za ka ga masallatai da tituna da asibitoci da gidajen gajiyayyu, za ka ga ana ta kawo abincin da mutane in suka ɗauka za su samu na buɗe baki, za su samu har na sahur. Wanda in azumi ya wuce ba kowane waje ne ake yin wannan ba. To wannan saƙo wanda aka a dama malamai sun saba faɗarsa an ƙara nanatawa kan cewa a kula da shi.